Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji dalilan da ya sa lauyoyin Aminu Ado Bayero suka fice daga shari'ar masarautar jihar Kano. Sannan kuma za ku ji hukumar bayar da agaji ta gaggawa ta ƙasa NEMA ta bayyana cewa akalla sama da gidaje 9,733 ne guguwa ta lalata a jihar Adamawa. Har ila yau za ku ji Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar na uku ya bayyana cewa yau Lahadi ya zama 1 ga watan Muharram na sabuwar shekarar Musulunci ta Hijira ta shekarar 1446. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Lauyoyi da ke wakiltar Sarki Aminu Ado Bayero sun fice daga shari'ar rikicin masarautar Kano da ke gudana a babban kotun jihar Kano. Lauyoyin sun ɗauki matakin ne a zaman kotun a ranar Alhamis bayan kai ruwa rana tsakanin ɓangarori da ke shari'a da juna. A lokacin zaman kotun, lauyan Aminu Ado Bayero Abdul Muhammad San ya fara da shaidawa kotu cewa akwai takardar shaidar da ke tabbatar da cewa sun ɗauka kara kuma an shigar da bayanai a gaban kotu, inda ya nemi kotun kada ta ci gaba da saurari shari'a har sai an saurari ɗaukar karan da suka yi. Lauyan ya kuma buƙaci kotu ta kara musu lokaci domin mayar da martani kan wasu takardu da ya ce an ba su a ranar Laraba. To sai dai ɓangaren masu kara sun soki wannan buƙatar, inda babban lauyan gwamnati da majalisar dokokin jihar Itayo Fatagun ya ce babu wannan bayanan a kotu. Fatagun ya shaidawa kotu cewa ba haka ake yi ba, yana mai cewa dokokin babban kotu sun ce idan kana so ka shigar da wasu bayanai a gaban kotu, nema ake yi, ba kawai ka kawo wata takarda ba. Bayan saurari dukkanin ɓangarorin biyu, mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta ce bukatun da lauyan Aminu Ado Bayero ya gabatar ba su da ƙarfin da za su hana ci gaba da saurari shari'ar, don haka ta yi watsi da su, sannan ta bayar da umarni a ci gaba da saurari shari'ar da ke gaban kotu. To sai dai wannan hukuncin bai yi wa lauyan Aminu Ado Bayero daɗi ba, inda barista Sanusi Musa San a madadin duk lauyoyin Aminu Ado Bayero ya mika ya shaidawa kotu cewa sun fice daga wannan shari'ar, sannan ya ce za su koma su sanar da wadda suke wakilta don ya nemi wadda za su wakilce shi, sannan suka fice daga kotun. Bayan ficewarsu ne kuma sai mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta ci gaba da saurari karar, inda lauyan sarakunan da gwamnatin Kano ta ce. Bayan ficewarsu ne kuma mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta ci gaba da saurari karar, inda lauyan sarakunan da gwamnatin Kano ta ce ta sauke, wato Bichi, Rano, Gaya da kuma Karaye, Hassan Tanko Kaure, ya buƙaci a kara musu lokaci don yin nazari kan takardun da aka ba su. Sannan ta buƙaci kotun ta rushe sabuwar dokar masarautar Kano ta 2024, amma mai shari'a ta ba zai yiwu ba a kara musu lokaci saboda bayar da oda cewa ba za ta kara lokaci ba. Daga ƙarshe mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta ɗage zaman zuwa ranar 18 ga watan da muke ciki domin yin hukunci kan batun kowane ɓangare ya gabatar. Tun a ranar 27 ga watan Mayu ne masu karar da suka hada da babban lauyan Kano, kakakin majalisar dokokin Kano da majalisar dokokin Kano da ta bakin lauyansu Ibrahim Isa Wangida suka garzaya kotu. Masu karan dai na neman kotun ta haramtawa sarakunan Kano, Bichi, Rano, Karaye, Gaya da waɗanda gwamnatin Kano ta rushe masarautunsu ayyana kansu a matsayin sarakai. Waɗanda aka yi kara sun hada da Aminu Ado Bayero masarautar Kano da Nasir Ado Bayero na Bichi da Ibrahim Abubakar na biyu na Karaye da kuma Gabir Muhammad Inuwa na Rano da Aliyu Ibrahim Gaya na Gaya. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta bayyana cewa akalla sama da gidaje 9,733 ne guguwa ta lalata a jihar Adamawa. Shugaban ayyuka na NEMA ta Adamawan, Mr. Ladan Ayuba ne ya bayyana haka a wani hira da kamfanin dillancin labaran Najeriya NAN a Yola. Ya ce hukumar ta tantance ƙananan hukumomi da abin da ya shafa da suka hada da Jada, Hong, Mayo Belwa, Madagali da Fufore. Ayuba ya kuma buƙaci mazaunan yankuna da ambaliyar ruwa ya shafa da su koma wasu wurare domin kare lafiyarsu. Ya ce gargaɗi ya zama wajibi ne saboda hasashen da NIMET ta yi cewa Adamawa na cikin jihohi da za su fuskanci ambaliyar ruwa a 2024. Ayuba ya kara da cewa yankuna da ke iya fuskantar matsalar sun hada da ƙananan hukumomin Fufore, Yola ta Arewa, Yola ta Kudu, Girei, Numan, Lamurde da kuma Gombi. Don kare lafiyanku da za ku gujewa wuraren da ambaliyar ruwa ta fi kamari, ku tsaya akan tudu masu tsayi kuma ku Zubar da shara a magudanan ruwa, in ji shi. Jami'in na NEMA ya kuma shawarci mazaunan yankin da su rungumi ɗabi'ar sauraron rediyo domin samun bayanai da suka dace daga hukumar. Har ila yau, kada ku sha ko wanke tufafi da ruwan ambaliyar don gujewar kamuwa da cutar kwalera. Mutane za su koma gidajensu ne kawai lokacin da hukumomi ta ba su izinin komawa, saboda muna fuskantar ambaliyar ruwa sakamakon ruwa daga dam ɗin Lagdo da ke Jamhuriyar Kamaru. Ayuba ya buƙaci shugabannin gargajiya da ƙara kaimi wajen isar da saƙon gwamnati da al'ummarsu, domin wasu ba sa saurari kafafen yaɗa labarai. Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya bayyana cewa yau Lahadi ta zama 1 ga watan Muharram na sabuwar shekarar Musulunci ta Hijira ta shekarar 1446. Shugaban kwamitin da ke baiwa Sarkin Musulmi shawara kan harkokin addini, Professor Sambo Wali Junaid, ne ya bayyana haka a ranar Juma'a. Professor Junaid ya ce kwamitin haɗin gwiwa da gwamnatin ganin wata ta Najeriya sun tabbatar ba su samu ganin watan Muharram na shekarar 1446 a ranar Juma'ar ba, abin da ke nuna kenan jiya Asabar ta zama 30 ga watan Zulhajj na shekarar 1445. Sakamakon haka, Asabar 6 ga watan Yuni ta zama 30 ga watan Zulhijja na shekarar 1445. Lahadi 7 ga watan Yuli ta zama 1 ga watan Muharram na shekarar 1446, a cewar shugaban kwamitin ganin wata na fadar Sarkin Musulmi, Professor Sambo Wali, cikin wata sanarwa. Sarkin Musulmi na taya musulman Najeriya murnar sabuwar shekara da kuma roƙon musu alheri da taimakon Allah, in ji sanarwar. Sarkin Musulmi ya roki jama'a su ci gaba da addu'an zaman lafiya da samun ci gaba a ƙasa baki ɗaya. A tsarin Musulunci, kowane wata kwana 29 ne, amma idan aka kasa ganin jaririn sabon wata, akan cika watan zuwa kwana 30. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe, sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.